Auzu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma 'yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah ga mu ɗauke da wani jalabi na samun kuɗi cikin yardan Allah da izinin Allah. Wannan jalabi ya ci dubu sai ceto insha Allahu ta'ala. Saboda haka 'yan uwa, insha Allahu za mu ba da wannan jalabi mai girma wanda insha Allahu ta'ala cikin sati guda duk yadda ƙunci da wahala da rashi yake damuwanka za ka ga canji, za ka ga canji na abin mamaki da izinin Allah. Sannan 'yan uwa, insha Allahu kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, kamar yadda muke ta faɗi a kullum cewa ka danna alaman subscribing a wannan channel mai albarka idan baka danna ba, domin ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Sannan 'yan uwa a taimaka a danna ma wannan bidiyon liking domin wa'inda ba su gani ba su ma su gani. Sannan a 'yan uwa a yi sharing ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Wannan jalabi ba mai wahala ba ne, mai sauƙi ne. Insha Allahu ta'ala idan ka ɗauke shi ka yi, to za ka samu nasara, za ka samu sa'a cikin yardan Allah. Wallahi wannan jalabi na sati guda ne. Wallahi yana da abun mamaki na abun al'ajabi. Insha Allahu ta'ala wannan sirri an same shi daga wani littafin wani shehi babban malami mai albarka. To ire-iren wannan sirrika idan mutum ya dage da yin su, to sai ya ga Allah ya mashi buɗi cikin sauƙi da izinin Allah. Saboda haka 'yan uwa, wannan sirri mai albarka a bayanin shi zai tashi kamar haka insha Allahu ta'ala. A kullum za ka yi wannan wuridi bayan ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100, sai ka karanta wannan baiti kamar haka: Ya sahibul luɗufil hafiyu bika asta'inu wa aktufi. Ya sahibul luɗufil hafiyi bika asta'inu wa aktufi. Insha Allahu ta'ala alfa maratan, ƙafa 1000 a saba'a liyalin, kwana 7. A shehin ya ce tara ajiban ajaibu insha Allahu ta'ala. To wallahi wanda ya yi wannan jalabi zai ga abin mamaki na abin al'ajabi a tsawon wa'innan kwana 7. Saboda haka wannan sirri yana da girma da albarka ga wanda ya yi shi. Insha Allahu ɗan uwa kada ka bari wannan sirri ya wuce ka ba tare da ka samu ka yi ba insha Allahu ta'ala, domin zai amfane ka kuma za ka samu alkhairi idan ka yi wannan sirri. Ga wa'inda suke kasuwanci abubuwan sai a hankali, ko kana aikin almajiranci ne, ko kana aikin hannu, ko ba baka da sana'a, to ka yi wannan sirri ka gani yadda Allah zai buɗa ma ya kawo maka wata hanya wadda za ka na samu cikin sauƙi da izinin Allah. Saboda haka 'yan uwa kada ka bari wannan sirri ya wuce ya bakka ba tare da ka yi shi ba. Ga shi dai aikin dai cikin sauƙi, ba wani wahala, ba wani wuridi ne mai yawa ba. Insha Allahu ta'ala. Saboda haka 'yan uwa kuma insha Allahu a yau da izinin Allah, insha Allahu ta'ala za mu kawo muku sirri na mallakan hadimi wanda zai ƙayatar da 'yan uwa, kuma sirri na gaskiya wanda Ba ma kawo ire-iren shi a wannan gida, to amma insha Allahu za mu kawo shi, sannan kuma za mu ba da bayani, za mu ba kowa daman yi, sannan kuma za mu ba da cikakken bayani a kan shi, wanda wannan hadimi wanda insha Allahu ta'ala shi za a yi aikin shi ne cikin kwana 3, kuma zai iya buɗe taska na dukiya ya baka, sannan kuma yana iya baka kuɗi da sauransu. Kamar yadda muke gaya ma 'yan uwa cewa kowane lokaci a kiyaye da cewa za a yi tasarifi kawai a koma a kan ka kira hadimi ku yi magana da shi baki da baki, domin idan ka tsaya a tasarifin ko da ma za ka samu nasara, to ba lallai ne ka samu kuɗi masu kyau ba. Saboda haka duk wanda ka ga ya yi tasarifi ya samu kuɗi mai kyau, to akwai hanyar da ya bi kafin ya yi wannan aiki. Saboda haka 'yan uwa, insha Allahu ta'ala wannan sirri da za mu kawo zai share ma 'yan uwa hawaye insha Allahu ta'ala. Saboda haka sai a muna afuwan, insha Allahu za a ji mu ɗauke da wannan sirri. Nan kuma 'yan uwa, a nan za mu zo ƙarshen wannan sirri kenan mai albarka. Saboda haka 'yan uwa, kada a manta da danna subscribing. Wanda bai yi subscribing a wannan channel mai albarka ba, to ya taimaka ya danna alamar subscribing, domin tana ƙara ma wannan channel mai albarka ƙwarin gwiwa na kawo manya-manyan sirrika. Sannan a danna liking a wannan bidiyo domin ya kama yaɗuwa a duniyar YouTube kowa ya gani. Sannan a yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Masu neman ƙarin bayani za su iya magana ta WhatsApp ko su yi comment, insha Allahu za mu duba mu ba su ansa. Insha Allahu duka duka dai a nan za mu dakata, sai Allah ya ƙara dawo da mu insha Allahu ta'ala. Da haka muke cewa ma'assalam.